Su yi maraba da zuwa. Saboda haka ina godiya ga dukkan jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya, musamman waɗanda suka samu isowa wannan gari na birnin Kebbi don su tarbo mu.
Kakka dawo, ni ba fila ba ne, kakka dawo, ni ba fila ba ne, mu biyo ga nan. Ko ba haka ba, kakka zani kana ni ba fila ba ne.
Kamar yadda malama ya faɗa,
Ba fila nake ba.
mun shigo siyasa tun 1998.
Yawa.
Ban taɓa ganin jerin gwanon motoci kamar da na gani yau. Motar da na gani yau ta kai kusan 2,000. Jama'a, muna godiya ƙwarai da wannan karimci da mutunci da soyayya da ƙauna da aka nuna mana da ni da Barnamawa da duk shugabannin wannan tafiya. Kuma ba abin da ya kawo haka, illa yin adalci ga jama'a da Allah ya sa muke wakilta ko muke shugabanci. Mun yi shugabanci kamar da aka faɗa, kuma mun yi adalci, mun ji jama'a, mun wa mutane aiki a gwargwadon hali. An yi makarantu ne, an sa wuta cikin ƙauyuka, an yi hanyoyi, an yi asibitoci, an ba da ruwan sha, kai ba abin da ba a yi ba. Kuma wannan abin da muka yi shi ya tabbatar cewa lallai ba manta abubuwan da muka yi muna shugabanci. Haka ma wakilcin da muka yi muku a cikin majalisar dattijai, aka duba abin da ya kamata a yi na ci gaban wannan jiha za mu yi. A cikin wannan ƙoƙarin da muke yi, hanyar nan tamu ko zuwa Mahuta zuwa Dagwai, Allah sa aka ba da ita. A ce ina tuna ciyan nan na Koko zuwa Kwams. Sanata Dr. Yahaya Abdullahi ya taimaka muna nan take aka ce lalle wannan hanya ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauke ta, kuma alhamdulillah muka sa ta cikin budget, aka yarda ta lokaci yanzu an fara wannan aiki. Akwai hanya ta tashi da Kwana Saraki zuwa Kano har zuwa Gobe, ita ma hanya ce ta kusan shekara 40 ana ƙoƙarin a yi ta. To ba a yi ba sai wannan karon yanzu an ba da, kuma ana nan ana gina wannan aikin. An yi wannan garuruwan irin su Bidi, irin su Ambursa, irin su Masaba, irin su Damishan, kuma ana nan ana musu hanya. Zama wannan kasafin kuɗi na wannan shekara, mutanen Digi sun kawo man kuka don Allah don Annabi suna son a yi musu hanya daga Masudan Gobe zuwa cikin garin Digi. To yanzu wannan hanya ɗin ta shiga cikin kasafin kuɗi na wanda Muhammadu Buhari ko shugaba Muhammadu Buhari ya yi da shi. To jama'a, bayan wannan kuma muna nan muna ƙoƙari mu samu ruwan sha, a inganta wutar lantarki, a inganta ilimi, a inganta kiwon lafiya a wannan jiha. Bayan dokokin da muke yi, wanda shi bayan dokokin da muke yi don tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan, waɗannan abubuwan da ake ƙoƙari a kawo muku, wato kamar kana yi a kaya ne ga tuntuɓe, shi ne ake ƙoƙari a kawo wannan abubuwan da cikin jihar nan. To jama'a, muna godiya ƙwarai da goyon bayan da kuke mana. Bayan wannan akwai maganar dokar zaɓe da majalisa ta aika ma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya ce to akwai wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe, yana son ƙorafe-ƙorafen nan a dube su. To mu 'yan majalisa Shin waɗannan kore-kore da shugaban ƙasa ya ce mu duba, shin jama'a sun amince da su ko su amince ba? Ba abin da za mu yi sai da an batu. In mu amince cewa Etige za a yi, ga shugaban musulmi jari. Shi tsoron Etige ba. Tun da ina tsoron Etige, ba zai kula komai a ƙasa ba. In ka je jiha ta yi, to ba abin da ya tuka. Kuma kowa ya shi, kowa ya shi, to bai kyauta magana shi bai saka magana shi ba. Jama'a, muna tare da abin da kuke so, saboda kuwa mu, mu duk abin da kuke so, to dole mu tsaye mu ga cewa lalle ya tabbata. In akwai ɗan jiha ta Kebbi wanda bai so, to ana ya rubuto mana cewa bai so. Abin mamaki, abin da aka yi a can ward da kuma local government ba shi ne aka aika shi Abuja ba. Duk wani wanda aka san an tare da ni, ko tare da Yahaya, ko tare da wasu waɗanda tare da mu, to aka cire su. To wannan zalunci ne aka shirya. Kuma wallahi ba za mu amince da shi ba. Za mu yi tsaye, za mu yi tsaye mu ga cewa lalle an yi gyara akan wannan zalunci. In ba a yi gyara ba, to za a ga abin da ba a so. Yau, 9 ga watan 1, hijira 2022, mun buɗe party office ta sashen Adamu Aliero da Dr. Yahaya a nan birnin Kebbi. Kuma muna kira ga duk local government 21, kowa ya je ya buɗe party office. Muna kira kuma ga kowace ward da ke gare mu a nan jihar Kebbi, ward 225, kowace ward a je a buɗe wannan party office. Idan an zo a yi sulhu, a shirye muke a zauna da mu a yi sulhu akan gaskiya kuma babu yaudara. Amma in zalunci za a yi, ba mai. Duk wanda aka zalunta, duk wanda aka zalunta a cikin wannan tafiyar, muna ba su haƙuri. Kuma muna kotu, insha Allah za mu yi tsaye mu ga cewa an yi muku adalci. Wannan irin su Architect Bala Sani, irin su Aliyu Bature, irin su GTT, mun san ba wani da suke ba. Mun san dalilin da ya sa aka cire su, saboda kawai suna kusa da mu. Ko kuma ana ganin ba a ba su umarni da su je su aikata abin da bai kamata ba. Kamar Architect Bala Sani, wannan mutum ne wanda har ya yi head of service a ƙasar nan. Da ya gama, ya koma Abuja zama director. Kusan zai zama permanent secretary a can local level. Amma saboda an kawo doka da mutum ɗan shekara 8 bai samu zama permanent secretary ba, ya sai da shekara. Wannan shi ya sa aka zama permanent secretary ba. In ba haka ba, ya zama permanent secretary. Su taya su addu'a tunda an Su Allah shi tabbatar da nasara gare su, su komo da mukamansu. Kuma duk abin da aka yi, duk abin da aka yi ya zama banza in Allah sa an dace ya samu nasara. Da lokacin da man election ya kira shaida da duk wani wanda aka naɗa dan naɗi ya kai mu zaɓe ba ne, to duk ya zama banza da kwata ke ta ce abin da aka yi ba ya shiga ka'ida ba, to ya bar shi ya lalace kuma ba za a aiki da shi ba. Kuma wannan da aka yi kowane iri ne, in dai kotu ba ta amince da shi ba, to ya zama lalatacce, ba za a aiki da shi ba. Da ƙarshe, yadda kuka zauna lafiya ake wannan taron lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Jama'a, muna tare da ku. Allah saka muku da alheri. Kamar yadda wani ya ce, kamar yadda wani ya ce, na ga abin da na ga yadda mutane suka taru, na ga yadda mutane suka fito kowane ɓangare na wannan jiha ɗin. To na gani, na gode da girmamawa. Jama'a, kun bi bashi. Allah shi ba mu ikon mai zuwa. Assalamu alaikum.
Manufan wannan taron shine mu ƙara ma magoya bayan mu ƙarfin gwiwa, kuma mu tabbata musu cewa muna tare da su, kuma duk abin da ya kamata a yi mu ga cewa ai musu adalci, to za mu yi tsaye mu ga an yi. Ba wani abu ba ne illa mu goyi bayan magoya bayan mu. Ba daidai ne mu ƙyale su hakan nan suna ta tafiya haka ba, ba tare da mun zo mun ba su goyon baya ba. Saboda haka muna tare da su a kan shari'ar da suka kai a kotu, muna tare da su a fafutukar da suke yi su ga cewa sun riƙe makamansu. An yi musu rashin adalci. Su ne suka kafa jam'iyyar nan, su ne aka yi zaɓe da su a 2015, aka yi zaɓe da su 2019, kuma aka samu nasara. To ba dalilin da yasa a ce an kore su illa wani ra'ayi ne na banza wanda bai tasiri.
Aka hana ku, me za ka ce dangane da rashin buɗe wannan ofis?
Ofis a riga an buɗe, ba ma wannan ofis kaɗai ba, an buɗe ofis kuma kowace local government an ce su je su buɗe ofis, kuma kowace ward za su je su buɗe ofis. Ofis 'yan sanda zaman banza ne kawai suke can. Ofis an riga an buɗe. Abin da ya sa ba mu je can ba, wurin bai ɗaukan mu, kuma mu ba mu ɗauka cewa akwai large turn out ba. Taron mutane ba mu ɗauka ya kai haka ba, shi yasa muka ce a je can party office. Amma da muka ga wurin ba zai ɗauki mutane ba, kila in mun zo can cunkoso zai yi yawa, kila wasu su rasa rayukansu. Muka ce to gara mu zo nan filin sukuwa inda ke da isasshen hili wanda kowa zai samu walwala, a yi abin nan lafiya, a yi bikin nan lafiya, a koma kowa ya koma gidan shi lafiya.
Mutanen Kebbi sun sake maka wani karamci, wani karo kuma har wa yau. Ga kayi kira, mutane sun amsa. Wace irin godiya za ka yi akan wannan karamci?
Na yi ina godiya ga ilahirin jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya, musamman wanda suka zo wajen wannan tarbon. Allah ya saka musu da alheri, kuma sun nuna mana soyayya, sun nuna mana karimci, sun nuna mana muna tare da su 100%. Mu ma muna tare da su 100%, kuma duk matsalolinsu, duk wasu wahaloli nasu, za mu yi tsaye mu ga cewa mun kawar da musu.